Hausawa dai na cewa tsuntsun da ya ja ruwa shi ruwa kan doka. Fati Washa ce dai ta sha kusan tsinuwa da zage-zage a gurin masoyanta da wayanda ma ba masoyanta ba. Ba don komai ba, a bisa dalilin wannan hoto da ta wallafa a kafafen sada zumunta. Fati Washa dai, kamar yadda kuke gani, a ranar 1 ga watan Oktoba, wato ranar 'yancin kan Najeriya, wato a wannan rana jarumai na Kannywood sun yi shiga irin ta korayen kaya, a yanda kowa ya nuna murnarsa a fili. Fati Washa ma ba a barta a baya ba, shi ne ta yi shiga irin koren riga irin na Najeriya da kuma farin mayafi. Hakan ne ya ba jama'a daman tofa albarkacin bakinsu a bisa abin da suke cewa jarumar ta yi rashin ɗa'a a bisa irin kayan da ta sanya, wanda ya nuna tsaraicinta mararan. Ku biyo mu. Jama'a dai sun ta tofa albarkacin bakinsu a kafafen sada zumunta a daidai lokacin da Fati Washa ta wallafa wannan hoton nata a ranar Talata da ta gabata, 1 ga watan Oktoba. Wasu daga cikin suna cewa, shin hakan ya kamata kike fitar da tsaraicinki a bainar jama'a? Wannan ki tabbata kina samun tsinuwa daga Allah da mala'ikunsa. Haka zalika wasu suke cewa, ka duba ka gani, ko rigar nono babu a jikinta. Gaskiya wannan ba ɗabi'a ba ce mai kyau. Haka dai al'umma suka ci gaba da tofa albarkacin bakinsu a kafafen zumunta, yayin da wasu suke faman tsinuwa ga jarumar, yayin da wasu kuma suke faman addu'ar Allah ya shirya. To, Fati Washa dai zuwa har yanzu bata yi martani ko kuma bata ce ƙala ba akan wannan zarge-zarge da kuma zage-zage da masoya da waɗanda ma ba masoyinta ba suke ta faman yi mata a kafafen sada zumunta akan wannan shiga da ta yi ta koriyar riga, wadda suke zargin cewa ta fitar da tsaraitinta a bainar jama'a ba tare da ta sa rigar nono ba. To, mu dai a nan za mu ce Allah shi kyauta, kuma dai kar jama'a su manta, ma'aiki sallallahu alaihi wasallam ya ce mu faɗi alkhairi ko mu shiru. Don haka idan muka ga ɓarna, ba zagi ake ko tsinuwa ba, ƙoƙari ake a gyara shi cikin limana kamar yadda aka samar da addinin Musulunci cikin wasila da fadila, ba cikin hargitsi da hayaniya ba. Masha Allah.
Ku danna subscribe gami da ƙararrawar sanarwa, domin ta haka ne kurum za ku ke samun.